أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 29 ga watan Shawwal shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Mayu na shekara 2023 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau muna yinin Juma'a a daidai wannan lokaci na tsakanin Maghrib da Isha daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, yake kan wannan layi na College Road by Kurfin Mashi, Kaduna. Kuma ci gaba da tafsiri ne na karatun Alƙur'ani mai girma. Yau za mu fara daga ayar farko na Suratul Araf. Kuma ita wannan sura da ake cewa Suratul Araf, daga cikin abin da take kunshe da shi na bayani, wato shine intisarul haqq fi sira'ihi ma'al batil, wato taimakon gaskiya a lokacin da gaskiya ke kokawa tare da ƙarya ko banna, wa bayani aqibatul mustakbirin fi dunya wal akhirah, da kuma bayanin wato ƙarshen masu girman kai a nan duniya da kuma lahira. Allah ya kare mu gida na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
To na'am, wato Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura da ake ce ma wato Suratul A'raf da waɗannan harfa alif lam mim sad, harfa huɗu kenan. هذه من الحروف التي افتتحت بها بعض سور القرآن. Wannan yana daga cikin harfa waɗanda aka buɗe wasu daga cikin surorin Alƙur'ani da su. Ma'ana kullum su suke zuwa a farkon sura a irin surorin da aka fare su da su. Wa hiya hurufun hijaiyya la ma'ana laha fi nafsiha idza ja'at mufradatan. Wayannan harufa ne na Arabic alphabet, ba su da ma'ana ga karan kansu inda za a ɗauke su ɗaiɗai, kamar a ce da alif da lamun da mimun da sadun ɗaiɗai haka, babu wani ma'ana da za ka iya faɗi game da su inda za a ware su a keɓe su ɗaiɗai. Walaha hikmatun wa maghzan, amma suna da hikima da kuma inda ake so a kai. Haythu la yujadu fil qur'ani ma la hikmata lahu, domin babu wani abu da ke cikin Alqur'ani wanda ba kunshe ke da hikima ba. Wa min ahammi hikamiha, daga cikin mafi mahimmancin hikiman da suke ɗauke da shi, al-isharatu ila tahaddi bil Qur'an, wato yin nuni zuwa ga cewa Allah yana yin ɗaukura da Alqur'ani alladhi yatakawwanu min al-huruf nafsiha, Wanda alqur'anin ya tabbata ne daga haruffa allati ya'rifunaha, wanda dukkan Larabawa da dukkan mutane masu ilimi na Larabci suka san wayannan haruffan, wa yatakallamuna biha, kuma suke magana da wayannan haruffan. Lidha, saboda haka ne ya ce galiban ba'da dhikrul lil Qur'anil Karim. Dalilin da yasa kenan duk in ka ji an ambaci wayannan haruffa, to abin da zai fito baya wata magana ce game da Alqur'ani mai girma. Mun fahimta ai ko? Kamar yadda ya zo a cikin wannan sura. To Allah madaukakin sarki yake ce mana wato kitabun, Alqur'ani littafi ne, unzila ilayka, da aka saukan maka, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada a samu wato wani kaikayi ko kunci ko damuwa a cikin kirjinka daga Alqur'ani. Alqur'ani littafi ne da aka saukan maka, litunzira bihi, domin kai gargaɗi da shi, ma'ana ka gargaɗi masu imani, kai bishara ga masu imani, kuma kai gargaɗi ga kowa. Wa dhikra lil mu'minin, kuma Alqur'ani tunatarwa ne ga wayannan da suka yi imani. Ma'ana kenan Alqur'anul Karim kitabun anzalahu Allahu alayka ayyuhar rasul. Alqur'ani littafi ne da Allah ya saukar a gare ka ya kai wannan manzo, fala yakun fi sadrika minhu dhiqun wala shakk, ka a sami kunci a tare da kai ka kuma a samu shakka a cikin kirjinka. Anzalahu ilayka, Allah ya sauka maka da Alqur'ani ne litukhawifa bihi nas, domin ka tsoratar da mutane da shi, wa tuqima bihi alhujja, domin kuma ka tsayar da mutane wato hujja daga mahaliccinka, wali tudhakkira bihi almu'minin, domin kuma ka tunatar da mu'minai da shi. Wa humul ladina yantafi'una bidhikra, su mu'minai su ne wanda suke amfanuwa da tunatar wanda ake musu. Shi yasa Allah ya ce wa dhikra lil mu'minin, Alqur'ani wato littafi ne wanda yake tunatarwa ne ga waɗanda suke masu imani, ma'ana su suna amfana da shi, su masu imani. Na'am.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ittabi'u, ku bi ya ku mutane, ma unzila ilaikum min rabbikum, wannan littafin da Ubangijinku ya saukar muku, kuma ku bi sunnan annabinku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala tattabi'u min dunihi awliya, kada kuma ku saki ku bi son zuciya na wanda kuke ganin masoya ne a gare ku, wato daga cikin shaidanu ko miyagun malamai. Qalilan, amma kaɗan ne daga cikin mata zakaru na abin da wato kuke tunawa, ko ku kaɗan ne cikin waɗanda za su zamanto cewa suna tunani kuma suna wa'azuwa. Ittabi'u ayyuhar nas alkitaba alladhi anzalahu rabbukum alaykum, ya ku mutane, ku wannan littafin da Allah ya sauka muku, wa sunnata nabiyikum, kuma ku bi sunnan annabinku, wala tattabi'u ahwa'a man tarawnahum awliya, kada ku bi son zuciyan waɗanda kuke ganin su wato masoya a gare ku, min shayatin, daga cikin shedanu, au ahbari su'in, ko miyagun malamai, da tawallawnahum, wanda za ku jibince su, tarikina ma unzila alaikum, kuna ƙyale kuma kuna yin watsi da abun nan da aka saukan muku, li ajli ma tumli ahwa'uhum, ba dan komai ba kuna ƙyale Alqur'ani da karanta wanda ke ciki, kuna ajiye sunnan manzon Allah da karantar wanda ke ciki, saboda abin da san zuciyan waɗannan shedanin ke karanta muku. Innakum qalilan ma tatadhakkarun, ku ɗin nan kaɗan ne daga cikin ku waɗanda suke iya wa'aztuwa kuma su tuna. Idh law tadhakkartum, inda kun tuna, lama athartum 'ala al-haqqi ghayrahu, Da ba ku zaɓi wani gaskiya akan gaskiya ba, da gaskiya za ku zaɓa, da za ku zaɓi gaskiya ne ku ƙyale abin da ba gaskiya ba, inda da tunani. Amma da yake kaɗan ne daga cikin kuke tunani, sai kuka zaɓi abin da ba gaskiya ba kuma kuka aje abin da yake gaskiya mai amfani. Walattaba'tum ma ja'a bihi rasulukum, idan da kuna tunani kuna wa'aztuwa da gaske, lalle ne da kun ba abin da wannan manzon nan ya zo muku da shi, wa amiltum bihi, kuma kun yi aiki da shi, wa taraktum ma siwahu, kuma kun ƙyale duk abin da ba shi ba. Ma'ana abin duk da manzon Allah bai zo muku da shi ba, inda kuna wa'aztuwa kuna yin tunani mai zurfi, da lalle ne shi kuka yi aiki da shi, shi kuka riƙe, kuma da ku rabu da duk abin da ba shi ba. Na'am.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Yace wa kam min qaryatin, ma'ana kenan mafiya yawan garuruwa, ahlaknaha, da muka halakar da su, ma'ana kenan lalle ne mafiya yawan cin garuruwa mun halakar da su da azabar mu. Bajaaha ba'suna bayatan, saboda haka azabar mu ta zo musu lokacin da suke cikin kwana, ma'ana kenan azabar mu ta zo musu da daddare, aw hum qa'iduna, koko azabar mu ta zo musu lokacin da suke hutawa na baccin rana. Wannan haka ya faru da yawa. Ai ma aksarul qura, ma'ana kenan lalle ne menene kenan mafiya yawan garuruwa, allati ahlaknaha bi'adabina, wanda muka halakar da su da azabanmu, lamma asarrat ala kufriha wa dalaliha, yayin da suka doge akan kafircin da suka zaba da kuma bata. Fa nazala alaiha azabun shadid, azabanmu mai tsanani ya sauka a kansu, fi hali ghaflatiha, a cikin halin sirraf kana suna ganin ba abin da zai same su, lailan da daddare, aw naharan, ko kuma a cikin yini. Walam yastati'u daf'a al'azabi an anfusihim, bas iya tunkuɗe wannan azaba ga barin kawunan su ba. Walam tadfa'u anhum alihatuhumul maz'uma, kuma allolin nan nasu da suke riya cewa suke musu ruwa, suke kare musu fari, suke kare musu makiya in sun zo wurin yaƙi, su suke ba su nasara in an zo yaƙi, wayannan allolin ba su iya sun amfane su wato ta hanyar yanda suka kare su ba, sai da azabar ta same su suka halaka. Allah madaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Fama kana da'awahum, wato kenan bayan saukan wannan azabar babu abin da suka yi ikirari, mana fama kana da'awahum, babu abin da suka yi ikirari bayan saukan azaban, ijja'ahum ba'suna, a lokacin da wannan azaban namu ta zo musu, illa an qalu, sai cewa suka yi, inna kunna zalimin. Babu abin da suka tabbatar lokacin da suka ga azabar ta zo musu, suka ce mu ne muka yi zalunci, mu ne muka yi ba daidai ba, mu ne muka ƙi bin Allah, mu ne muka ƙi bin karantarwar manzanni, mu ne muka ce in manzannin ma sun zo wato annoba ce ke sauka, bala'i ne ke sauka, muka canfa su manzannin. Shi yasa wannan abun ga lokaci ya riga ya iske mu. Fama kana minhum ba'da nuzulil azab, babu abin da ya tabbata daga gare su bayan saukar azaba a kansu, illa an aqarru ala anfusihim bi zulmihim bil kufri billah, sai dai sun tabbatar ne ga kawunan su da zaluncin da suka yi ta hanyar kafircewa Allah madaukakin sarki. Na'am.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah madaukakin sarki ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim, lalle ne a gobe kiyama Za mu tambayi waɗanda aka aiko musu da manzanni, ma'ana jama'ar da manzanni suka zo musu daga Allah, sai mun tambaye su, shin kun yi imani, shin kun yi aiki da abin da suke gaya muku, ko kun kafirce musu? Wala nas'alanna al-mursalin, kuma lalle ne sun mun tambayi su manzannin, shin kun isar da abin da aka umurce ku da ku isar na sako zuwa ga mutanen da aka aike ku? Allah madaukakin sarki sai yayi wannan tambaya zuwa gare su. Ma'ana fala nas'alanna yawmal qiyamati al-umam, lalle ne za mu yi tambaya a gobe kiyama, za mu tambayi al'ummomi allati arsalna ilaiha rusulana, wa'anda muka aika manzanninmu zuwa gare su, amma ajabu bihi rusul, cewa menene amsar ku ga manzannin, me kuka amsa masu? Wala nas'alanna rusul, kuma lalle ne za mu tambayi manzannin an tablighi ma umiru bi tablighihi, cewa shin kun isar da abin da aka muku umurni ku isar? Wa amma ajabatuhum bihi umamun, kuma sai mun tambayi manzannin menene amsar da al'ummominku suka faɗi muku lokacin da kuka isar musu da sako. Wannan za mu tambayi dukkan ɓangarorin guda biyu. Kaga wannan abu ne mai ban tsoro. Na'am.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Madaukakin sarki ya ce lalle ne bana na kusanna alaihim bi ilmin, sai mun bayar da labari ga dukkanin halittu na abin da suka aikata na ayyukan duk da suka yi a nan duniya, duk sai mun ba su labari. Mun gane aiko aikin duk da halittun Allah baki ɗayansu, mutanensu da aljanunsu suka aikata a nan duniya, lalle ne sai mun ba su labarin wannan aikin. Wa ma kunna ghaibina, kuma lalle ba mu kasance wani abu da aka yi shi ya faku ga barin idanuwan ba. Ma'ana ba a samu wani lokaci ba a cikin lokutan gaba ɗaya na inda mutane suka rayu da inda aljanu suka rayu, babu wani abun da daidai da kyaftawan ido aka yi shi ba tare da muna nan ba. Duk abun da aka yi akan gaban gidanmu aka yi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka sai ya bayar da labarin komai. To duk abun da ka san kake faɗi da duk abun da ka san kake aikatawa, mai kyau da mara kyau, babu wani lokacin da ya zamanto cewa an gafara daga wannan aikin. Ko menene shi sai an rubuta shi da details ɗin shi, kuma za a baka labarin shi a gobe kiyama. Na alheri zaka ga amfanin shi in dai kai saboda Allah, na sharri kuma sai dai in Allah ya yafe maka, ko kuma sai dai in Allah ya yafe maka. Allah kuma baya yafe shirka, yana yafe laifin da bai kai shirka ba ko ya yake, matuƙar ba haƙƙin wani ba ne. Kuma lalle ne ka sani cewa Allah ba zai yafe haƙƙin wani ba, ƙarami ko babba, Allah ba zai yafe ba. Wanda duk ya zuban ma da wani jini, Allah ba zai yafe ba. Wanda duk ya ci naman wani, da duk wanda ainihin ya yi ma wani ƙazafi, da wanda ya ci dukiyar wani, da wanda ya ci ainihin kayan wani, Allah ba zai yafe ba. Kuma Allah ba zai ce ba shi wanda aka cuta ɗin ba ka yafe mai ba domin ya samu ya kuɓuta. Allah ba ruwan shi ne ya kuɓuta. Allah ya damu ne na ka kuɓuta a lahira daga nan duniya. Amma idan ka tafi da kaya marasa kyau, Allah ba ruwan shi na ka kuɓuta ko kada ka kuɓuta, sai dai idan ka kasance ka gamu da shi a iya haƙƙin shi ne, bayan ka kiyaye haƙƙin shi baka shirka ba, to sauran laifukan da bai shafi mutane ba, to a nan Allah yana da ruwa ne ya yafe maka. Allah yakan iya yafe maka idan ya so ya saka cikin rahama ya kare ka daga azaba. Amma dai kada a saki a tafi kiyama tare da haƙoƙin wasu. Allah ya sa mu fita wannan duniya salin alin lafiya lau. Allah ya sa mu gama da ita lafiya. Wannan shine abin da zai faru. Ma'ana fala na kusanna ala jami'il khalqi a'malahum, dukkan halittu baki ɗaya sai mun labarta musu ayyukansu. Allati amiluha fi dunya bi ilmin minna, wanda suka aikata a nan duniya, kuma duk abin da ku aikata muna sane da shi. Faqad kunna alimina bi a'malihim kulliha, domin mun san duk abin da suka aikata a nan duniya baki ɗaya.
La yaghibu anna minha shay'un, babu wani abu da yake koye mana, babu wani abu da yake koyuwa gare mu ko yake fakuwa. Wa ma kunna ghaibina anhu, ko ba mu taɓa ƙyale su muna wani wuri suna wani wuri ta inda ba mu ganin su ba. Ilimin Allah yana nan a ko'ina, Allah ya daidaita akan al'arshi, sannan kuma ko'ina ilimin Allah yana nan a wurin, babu fakuwa. Bi ayi waqtin min al-awqat, a kowane lokaci daga cikin lokuta Allah zai bayar da labari. Allah dai sa mu kuɓuta. Na'am.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Madaukakin sarki ya ce wal waznu, sannan wato abun awon aiki, abun da za a auna aiki, skedi kenan, yawma idin, a wannan rana, yana nufin ranar kiyama, alhaqu, gaskiya ne, za a zo da abun auna ayyukan bayi, abun da za a auna ayyukan mutane da abun da za a auna ayyukan aljanu. Za a auna ayyuka na alheri, za kuma a auna ayyuka na sharri. Faman saqulat mawazinuhu, wannan wato skeli, ma'auni, baya zamantowa mai nauyi sai ayyukan alheri da ayyuka nagari su ne suke sawa ya zamanto mai nauyi. To duk wanda ainihin ma'aunin shi yayi nauyi, fa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne wanda suka ci nasara, suka kuɓuta, wanda sun kuɓuta a nan duniya daga shirka, daga kuma bid'a, sannan daga ainihin wato manya-manyan zunubai, kuma Allah zai kuɓutar da su a gobe kiyama wato daga fadawa cikin wutar jahannama ko kunyatarwa da Allah zai ma wasu daga cikin bayi ko mafiya yawa daga cikin bayi. Wa waznul a'mali yawmal qiyama, ma'ana kenan skeli wanda za a auna ayyuka a gobe kiyama, yakunu bil adli, zai kasance ne da adalci, allazi la jawra ma'ahu wa zulm, wanda babu zalunci ko kwara a tare da shi. Kamar rajahat inda alwazni kaffatu hasanatihi ala kaffati sayyi'atihi, wanda ainihin wato a kenan wato wanda ainihin wato mara ko ɓangare ko tafi na abin da ya shafi wato kyawawan ayyukan shi ya rinjayi ɗayan ɓangaren na tafi koko wato kenan a abin sawa a auna ɗin na miyagun ayyukan shi, idan kyawawan ayyuka suka rinjami miyagun ayyuka, ya zamanto cewa kyawawan ayyukan su suka fi yawa, to wa'annan faulaika humul ladina fazu bil matlub, wa'annan ne suka ci riba da abin da suke nema, wa najaw min al marhub, kuma suka tsira daga abin da kowa yake jin tsoron ya same shi. Wayannan sun riga sun tsira kuma sun riga sun kuɓuta. Na'am.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma ma'aunayyan shi suka zamanto mara nauyi, ma'ana kenan ayyuka na alheri an same su kaɗan, an same su ba su da yawa, ta inda ainihin wato ba su ɗaga sama ba, suka zamanto cewa wato kamar takarda, ba wani tasiri. Fa ulaika, wa'annan su ne allazina khasiru anfusahum, wanda sun yi asarar kawunansu, domin ni'imar da aka samu a nan duniya da jin daɗin da suka yi da walwala da hutu suka yi, yanzu ba za a ƙara samu ba, an yi asara. Sannan abin da za a samu na ni'ima da jin daɗi mai ɗorewa na kiyama sun rasa shi, shi kenan an yi asara, an taɓe. Wayannan su madaukakin sarki ya ce dalilin haka su sun yi asarar kansu, bima kanu bi ayatina yuzlimu, sakamakon abin da suka kasance suke yi na yin zalunci wato da ayoyin, ta inda wato suke yin jayayya, suke kin yin imani da ayoyin Allah na shari'a, suka kafirce, suka butulce. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Ma'ana yana nufin cewa wa rajahat inda alwazni kafatu sayyi'ati, wanda a lokacin da aka zo awo, wato ɓangare na miyagun ayyuka Ya zamanto shi ya rinjaya ala kaffati hasanatihi, akan ɓangare na kyawawan ayyuka. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wayannan ne suka yi asarar rayukansu, bi iradiha mawarid al-halaki yawm al-qiyama, ta inda ainihin suka ingiza rayukan nasu magangara na halaka a gobe kiyama, bi sababi jadihim bi ayatillah, sabida ba komai ya jawo musu wannan ba, suna yin jayayya game da ayoyin Allah, ma'ana ba su gaskata ayoyin Allah ba, ba su kuma yi imani da su ba, ba su kuma ainihin yi aiki da su ba, sai dai kafirce musu da kuma butulce musu. Shi yasa wannan abin da zai same su kenan. Na'am.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Madaukakin sarki ya ce wala qad makkannakum fil ard, lalle ne ya ku diyan Adam, mun ba ku dama a nan doron ƙasa, mun ba ku dama, waja'alna lakum fiha ma'aish, wa mun sanya muku duk wasu dalilai da duk wasu hanyoyi da za su tabbatar muku ku rayu. Nan ɗin wuri ne da za ku rayu, duk abin da kuke so za ku samu, na abin da za ku ci da abin da za ku sha da sauran kayayyakin amfani. Allah ya sauwaƙe muku, ya sanya muku duk dalilan da za ku same su. Wanda ya sani ma'ana, amma Allah Maɗaukakin sarki kuma ya bayar da ilimi, ya bayar da sauƙi na inda ake gane abubuwa. Kuma ita wannan duniya ba a taɓa samun lokaci ba wanda suke cikinta suka ce kai, wannan babu mamora cikin duniyar nan. Duk wanda ka gan shi a duniya yanzu, mu da muke rayuwa a yanzu, idan ka koma baya ka kalli abin da yake a baya, sai ka ce da an wahala, amma su wanda suka rayu a wannan lokacin suna ganin iya ƙurewan jin daɗin kenan. Yanzu idan ka je misali, da ka ga hatta irin ginin da ake yanzu, irin ginin da ake yi da, idan da za ka ga irin wannan ginin za ka ce kai, amma da an wahala. Irin ginin da ake yi, ka ga an yi window ɗan ƙarami, babu wurin wato mashigan iska isasshe. Kaga an yi ɗaki, in za a shiga, wato irin basirar lokacin kenan, ɗaki ne in za a shiga sai an tsuguna, ba za ka zo kai tsaye ka wuce ba, in za a shiga sai an tsuguna, saboda kawai jawo kai wahala. To iya basirar wannan lokacin kenan. To amma yanzu a wannan lokacin su kuma cikin jin daɗi suke, cikin morewa. Da ka kalla da yanzu na ga ban ganin irin gidajen da, akwai wasu irin gidaje da zaka dinga gani kamar mu a nan Tudun Wada muna ganin su, wani irin bene da ake yi na ƙasa. Da iya masu kuɗin lokacin su suke yin irin wannan ginin. To kaga a yanzu mu da muke gani muna ga kai, Allah ya sauka da irin wannan ginin. To amma su da waɗanda suke can bayan su suna ganin iya wato jin daɗi na morewar rayuwar duniya irin wannan lokacin kenan. To mu ma ba a san abin da Allah zai buɗa ba a nan gaba. Idan Allah ya sa duniyar da sauranta da yawa, abubuwan da za a zo a yi a nan gaba na duk kayayyakin da kuka ga muke amfani da su, hatta waɗannan za a ga cewa wahala kawai ake yi. Akwai wani lokaci da kun gani misali wannan da ake mamaki, ake cewa wai da sanda fax ya fito mamaki ake yi, a ce yanzu za ka rubuta mutum wasiƙa haye receiving, ta ina abin ki mamaki da ake yi. Da kowa ya san da typewriter ake yi. Da can lokacin da muna primary da farko farkon shiga secondary school, da typewriter za ka ake abu, amma yanzu ba maka ganin su. Ko duk irin nan bakin Kaduna Polytechnic in ka zo, irin masu dan neman kuɗi za ka da typewriter suke yi. Yanzu ka ga duk babu su, duk sun bace. To shi yasa kuma a yanzu mu ma da muke yi, babu mamaki a nan gaba ka ga wani abin can na daban shine ake gani. To shi yasa wannan al'amarin haka yake na abin da ya shafi wato Allah ya sanya mana wasu dalilai ne yadda za mu yi mu rayu mu ji daɗi. Duk ya sanya mana, sai dai rashin ilimi ya sa ba a gano ba. Akwai abubuwa da dama za ga cewa ana zaune a cikin arziki, amma ga arzikin nan ba san yadda za a yi da shi ba, saboda babu ilimin da za a iya ganowa ballantana a amfana da shi. Wanda kuma Allah ya hore musu ilimin, in sun zo kuma su sai suka cewa babu inda daɗi yake kamar nan.
Yanzu abin ban mamaki, mutane da yawa za ka cewa suna burin su wuraren ƙasashen Turawa. To yanzu kai ƙasar Turawa ai kamar ƙwace suke mutane. Arzikin nan naka kullum ƙwace shi ake yi. Amma babu inda da za a ce za mu haɗu mu bi gaskiya, mu daina cuta, mu bi ƙa'idoji, mu zauna lafiya, da babu inda ke da daɗin zama irin nan wurinmu. A irin abubuwan da aka yi, mu rayuwarmu a cikin sauƙi take. Shi yasa da ka gani ɗin, akwai wani bidiyo da na gani suka ce babu yadda za a yi wato mu ba su shekara 20 ma su yi ba mun dinga interacting da wasu abubuwa da za su dinga kawo musu matsaloli, na wanda zai iya kawo yaƙe-yaƙe, ko na wanda zai iya kawo tashin hankali, na wanda za a dinga kau da hankulansu. Muna wannan resources da suke da shi, ba za mu bar su amfana da wannan resources ɗin ba. Saboda haka suna mana hassada, bakar hassada, muguwar hassada. Duk wani jin daɗi da ka gani a nan yake. Wurin su wahala ke. In kana da dukiya yanzu, idan kana da miliyan 100 a ƙasar Germany, idan kai wasa sai an kwashe kusan din miliyan 40 ya tafi wurin tax da zaka biya, wurin VAT zaka wannan, zaka tsira ne kawai da miliyan 60. A irin abun haka ake. Amma nan aka ce ko kana da miliyan 100, to menene wani VAT ɗin ma da zaka biya ƙwaya nawa yake, da wani tax ɗin da za a sama ƙwaya nawa yake? Ɗan kaɗan ne, bai wuce ya yi yawa ka biya kashi 20 cikin 100. To shi sa wannan al'amari haka yake. To amma dan dai kawai mun sa ranmu ne, kuna ganin cewa jin daɗi na can wurin ne, wahala kawai ke wurin. Allah ya kare. Qalilan ma tashkurun, sai dai kaɗan ne daga cikin ku wanda suke yin godiya da ni'imomin nan da muka yi musu tanaji. Wannan ma daukakin sarki yana cewa ne wala kad makkannakum ya bani adama fil ardi, lalle mun ba ku dukkan dama a nan doron kasa ya ku ƴaƴan Adam, waja'alna lakum fiha asbaban lil 'aish, kuma mun sanya muku duk wasu dalilai na wanda zai sa ku rayu. Wa kana alaikum, abun da ya zama muku wajibi, an tashkuru Allah ala zalika, ku gode ma Allah akan haka. Lakin shukrakum, sai dai godiya ku din ga Allah, kana qalilan, kadan ne, ba ku yi ma Allah godiya. Da za a ce ana ma Allah godiya, da an zauna lafiya, da ba a yawaita sata ba, da ba a yawaita zina ba. Mutum ya gamsu da abin da Allah ya raba ya bashi, kaga ba zai bai da damu ba, kaga bai da lokacin da zai je ya yi sata. Mutum ya gamsu da abin da Allah ya raba ya bashi, kaga ba zai ce matar wani tana da kyau ba, ko ba zai ce matar titi tana da kyau ba, saboda ya gamsu da abin da Allah ya raba ya bashi. To saboda rashin yadda da rashin godiya da ni'imar Allah, shi ya kai ga kaga cewa cin hanci da rashawa, kaga kuma ya sa ba mu zaune lafiya, kaga zinace-zinace sun yawa, abubuwa na ɓanna sun yawa, saboda rashin godiya. Saboda rashin godiya, ga mutum yana nan da mata a gida, matan da ainihin wato idan ya kusance ta babu zunubi sai dai lada. In ya kusance ta baya cikin tsoro na za a yi hoto a tura a ce kun gan shi, kuna ganin mutumin kirki ne ba na kirki ba ne. Ma'ana cikin rufin asiri, cikin jin daɗi, cikin kwanciyar hankali, cikin rashin asarar kuɗi, sai ya zo ya gwammace ya tafi wurin wata mutumiyar banza wacce take wato dama shi abu haka yake. Idan da za ka samu abin da yake wato wurin ƙazanta, idan aka yi shuka a wurin ya kusa baka sha'awa. Amma da za ka san cewa menene ke wurin, za gane cewa wato bala'i ne. Wato su irin wayannan matan banzan, in dai an ka san abin da ake ce makwatami kwata, to kamar haka suke. Kaga dai kwata babu abin da babu ciki, akwai jini, akwai bayan gida, akwai fitsari, akwai ko menene, komai ya hada a ciki, haka suke. To amma abin da aka shafe da shi, domin wancan zai zo a yi da shi, wannan zai zo a yi da shi, wancan zai zo a yi da shi, saboda 'yan kasuwa ne su. To amma sai ga mutum cewa ya bata wa kanshi lokaci, babu mamaki yana nan wai a gida yanzu shi sai ya ban matar shi, sai ya tafi can wani wuri, wai ya je za a yanke mai kumba, ko mace ce za ta yanke mai kumba, za a sa kafa shi a ruwan zafi a kankare mai kafa, a yi mai shafe-shafe, ko kuma ya je wani wuri a ce wai za a yi mai tausa, a yi mai masaci, ya ban matar shi a gida. Duk da irin wayannan abubuwan na bala'i. To duk kaga wannan abubuwan da suke jawowa rashin godiya ga Allah madaukakin sarki shike kawo ire-iren wayannan abubuwan. Allah ya kare mu baki ɗaya. Wannan wato sai aya ta 10, sai aya ta 11 ko? Bismillah.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad khalaqnakum, haqiqa mun halicce ku bayan da ba ku existing. Ma'ana mun fara halittan ku ya ku mutane. Mun fahimta ko? Thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku a irin yadda muke so ku kasance. Nan Allah madaukakin sarki yana mana bayani ne game da halittan wato tushen mu, babanmu Adam alaihi salam. Yace thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku cikin mafi kyawun sura da mafi kyawun tsayuwa. Thumma qulna lil mala'ikati, sannan muka ce ma dukkan mala'iku usjudu li Adam, ku zo ku ma Adam sujjada da gaisuwa, ba sujjada ta gaisuwa ta girmamawa, ba sujjada ta ibada ba. Saboda haka fasajadu, sai suka zo duk suka yi sujjadan, ma'ana suka karɓi umarnin da Allah ya yi musu, suka yi sujjada ɗin don girmamawa ga annabi Adam, illa Iblis, sai shi Iblis, ma'ana shaiɗan, lam yakun minas sajidin, shine kadai bai kasance cikin masu yin sujjadan ba, saboda girman kai da tsaurin kai sai ya ƙi. Ai wala qad ansha'na ayyuhan nasu abakum Adam, ya ku mutane lalle ne mun fari wato baban nan naku Adam. Nan Adam ake mana ishara na cewa an halitta shi, thumma sawwarnahu, sannan muka suranta shi fi ahsani sura, cikin mafi kyawun sura, wa ahsani taqwimin, kuma cikin mafi kyawun tsayuwa, an yi shi wato da yanayi mai kayatarwa mai kyau. Thumma amarna mala'ika, sannan muka mala'iku umurni bisujudi da simai sujada, ikraman dan girmamawa lahu gare shi. Famtasalu, sai suka yi, wa sajadu, suka yi sujada din, illa Iblis aba, sai dai shi Iblis ne, ma'ana shi dan yaki an yi sujuda da yayi sujada din, yaki yin sujadan takabburan dan girman kai, wai nadan dan kuma kangarewa. Malam nan yana so ya jawo mu zuwa ga wasu bayanai da ke ƙarƙashin wannan ayoyi 11 da muka karanta, wato inda zai tattara su a dunkule. Ya ce min fawa'idin ayat, daga cikin fa'idojin wato wayannan ayoyi 11, ya ce min maqasidin inzalil Qur'an, daga cikin dalilin da aka saukar da Alqur'ani shine al-inzaru lil kafirin, yi makafirai gargaɗi, wal mu'anidin, da kuma waɗanda suke sun kangare sun rabu da hanyar Allah, ai musu gargaɗi da kuma tsoratarwa, ko za su karɓi wannan gargaɗi kuma ko za su karɓi wannan tsoratarwa. Wa tadhkir, da kuma ainihin wato yin matashiya da tunatarwa lil mu'minina, ga mu'minai, domin tunatar da su yana sa su amfana. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin tunatarwa yana amfanar da masu imani. Anzalallahu alqur'ana ila almu'minin, Allah ya saukar da alqur'ani zuwa ga mu'minai, liyattabi'u, domin su bi alqur'ani wajen wato gudanar da ibada da kuma wato wajen shirya rayuwarsu, wa ya'malu bi, idan kuma su aiki da shi. Fa in fa'alu zalika, idan sun aikata haka, kamulat tarbiyatun, tarbiyarsu ta cika, wa tammat alaihim ni'ma, kuma ni'imar da Allah ya musu ta cika, wa huɗu, sannan an shiryar da su li asalil a'mal, ga mafi kyawawan ayyuka da ya kamata a san su kuma a yi aiki da su kuma a yaɗa su, wal akhlaq, da kuma kyawawan ɗabi'u. Alwaznu yawmal qiyama, kuma tunda an yi maganan aiki to akwai fa auna aikin. To yin auna aiki ko abun auna aiki a gobe kiyama, li a'malil ibadi, wanda za a auna ayyukan bayi, yakunu bil adli wal qist, zai kasance ne ta hanyar adalci da tsarewa, alladhi la jawra fihi wala zulma biwajhin, wanda babu ƙwara babu zalunci cikin shi da kowace irin fuska. Hayya Allahu al-ardh, Allah ya tattali ƙasa, lintifa'il bashar biha, domin mutane su amfana a cikin doron ƙasa.
Da inda ainihin wato za su nemi arziki a bayan ƙasa da kuma cikin ƙasa da dai ƙarƙashinta. Bi haisu yatamakkanuna min albina alaiha wa harfiha, ta inda za su samu dama su gini akan ƙasan, su kuma yi ainihin wato shuka, su kuma ainihin yi dashe, wasu ikhraji ma fi batiniha, da kuma abin da ke cikin ƙasan su fitar da shi lilintifa'i bihi, domin su amfana da shi ta hanyoyi daban da Allah ya yi gwargwadon fahimtar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. Wannan su ne fa'idojin da suke ƙarƙashin wayannan ayoyi guda 11. Yanzu za mu shiga aya ta 12, wanda ci gaba ne game da bayanin wato abin da Iblis ya yi. Ga tambayar da Allah Maɗaukakin sarki zai yi mishi na menene hanzarin shi, meye dalilin shi na ƙin yin sujjada ga shi Annabi Adam alaihi salam, cewa ba yi da hanzari, kuma cewa tun da ya yaka to sakamakon shi ba zai zama sakamako mai kyau ba. Na'am.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Qala, Allah madaukakin sarki ya ce mai Iblis, ma mana haka, me ya hana ka Allah tasjuda na kai na kin yin sujjada, iz amartuka, a lokacin da na maka umurni ni mahaliccinka? Qala, Iblis ya ce, ana khairun minhu, dalilin da yasa ban yi sujjada ba dan girmamawa ga Adam, domin ni na fi shi alheri, ma'ana ni na fi shi. Dalilin da nake ganin na fi shi, khalaqatani min nar, ni ka halicce ni ne daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi ne daga yungu. To saboda haka ni na fi shi. Yaya ba shi zai mun sujjada ba, ni zan yi mishi sujjada? Shi yasa da kai umarni na ce to baka yi daidai ba, sai na ki. Wannan girman kafircin da Iblis ya yi kenan. Mun fahimta ai ko? To girman kafircin da yake kenan. Ai qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, tawbihan li Iblis, dan kunyatarwa ga Iblis, domin Allah ya kunyatar da shi, Allah ya kaskantar da shi, ya kore shi daga rahama. Ayu shay'in mana'aka min imtithali amri laka bisujudi li Adam? Wani abu ne ya hana ka da kai aiki da umarni na yin sujjada ga shi Adam? Qala Iblisu mujibar rabba, Iblis sai ya faɗi yana mai ansa ma ubangijin shi, mana'ani anni afdalu minhu, abinda ya hana ni saboda na fi shi farala, na fi shi alheri, na fi shi. Faqad khalaqtani min nar, domin ni ka halicce daga wuta, wa khalaqtahu huwa min tin, shi kuma ka halicce shi daga yunku. Wan naru ashrafu min at-tin, kuma ita wuta wato ta fi tabo ko yunku wato daraja, a cewar Iblis. Mun fahimta ai ko? Na'am.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
To kaga wani zubin wato babu bukatan jayayya tsakanin maɗaukaki da kaskantacce. Mutumin da ya zamanto cewa yana kan banna da son zuciya, a yayin da ainihin wato gaskiyar take ka bayyana mishi, babu buƙatar jayayya. Sai Allah bai ce mishi a'a, wannan zatanka ne, ayyin buya ko daraja ba shine buƙatar ba. Allah da yayi maka umurni, ka ki karɓan wannan umurnin, to shikenan. Sai Allah ya ce, qala, Allah madaukakin sarki ya ce, fahabitu minha, ma'ana ka fita daga cikin wannan ni'ima da kake ciki a aljanna, domin da Iblis yana cikin aljanna ne, Allah ya ce fita daga cikinta. Fa ba yakunu laka an tatakabbara fiha, domin bai kamace ka ka ci gaba da zama cikin aljanna ba, cikin ni'ima, kana mai yin girman kai a cikinta. Fakhruj, fita, innaka minas sagirin, daga yau ga ainihin tambarinka, kai ɗin nan kana cikin kaskantattu na har abada, fita daga ciki. Ay qala Allahu lahu bitu min aljanna, Allah ya ce mishi fita daga cikin aljanna. Falaysa laka an tatakabbara fiha, baka da dama ka ci gaba da zama ciki kana mai girman kai.
Li'annaha daru tayyibin at-tahirin, domin gidan mutane ne masu daɗin hali, masu tsarki. Amma ya juzu laka an takuna fiha, bai halatta ka kasance cikin ta ba. Innaka ya iblis min al-haqirin adh-dhalilin, domin kai ya kai iblis kana cikin kaskantattu, wulakantattu. Wa in kunta tara nafsaka annaka ashrafu min adam, duk da cewa kai abin da kake gani ka fi Adam daraja, to ga abin da kai za a ce maka. Gane ko? Na'am.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
To sai ga sharrin da Iblis ya kulla. Ya sani cewa Ubangiji ya riga ya wulaƙanta shi kuma ya kaskanta, to shine yake roko. Qala Iblis ya ce anzirni ila yawmi yub'athu, ina so kai min saurare, ma'ana ka dakata min har zuwa ranan da za a tayar da su, ma'ana har zuwa ranan da za a tayar da duniya baki ɗaya, ma'ana kai min saurare, kada ka halakar da ni, ka bani tsawon kwana. Qala Iblis ya rab, sai Iblis ya ce ya Ubangiji, amhilli, ka min jinkiri, ila yawmil ba'thi, har zuwa ranar tayar da mutane daga kaburburansu, hatta aquya man astati'u igwa'ahu minan nas, har in iya batar da wanda nake iya batarwa daga cikin mutane ta hanyar batar da su, in raba su da addini, in gaftara abin da zan gaftara wa'anda, ma'ana ya zamanto cewa dai shi burin shi ya zai yi batar da mutane, ya zai yi sa mutane su gudana kan son zuciya, su gudana kan zalunci. Wannan ko abubuwa da ake ciki yanzu mara daɗi na muguwar rayuwa da ake ciki, na mugun zalunci, duk karantarwar Iblis ne, duk kuma nuni ne irin na Iblis wanda yake ci gaba da ainihin yaɗa su a cikin wato mutane baki ɗaya. Sai Allah madaukakin sarki ce mishi,
قال إنك من المنظرين.
Allah madaukakin sarki ce innaka minal munzirin, dama ya kai Iblis, kai kana daga cikin wanda za a jinkirta musu a ba su tsawancin kwana, domin iyakar wato wurin kenan da Allah ya sa dan duniyar nan da yake ba daraja gare ta ba, shi yasa za a baka a cikinta har tsawon lokaci, har zuwa lokaci wanda yake mafi tsawo, ko babu mai iya halakar da kai, babu mai iya raba ka da wannan duniyar. Allah zai zamanto ya tsaya ta nan wurin, ba za a iya halakar da kai din ba. A haka za ka yi ta zama din har zuwa wannan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa. Ai qala Allah, Allah ya ce innaka ya iblis, yalle kai ya iblis min al-mumhalina, kana daga cikin wanda za a jinkirta musu, alladhina katabtu alaihim al-maut yawm an-nafkhati al-ula, wanda na rubuta cewa su za su mutu ne ranar da za a yi hura cikin ƙaho na farko, hina yamutu al-khalqu kulluhum, lokacin da dukkan halittar da na yi kowa zai mutu, babu wanda zai rage a cikin halittu. Wa yabqa khaliquhum wahdahu, wanda zai rage yake raye shi wannan da yake mahaliccin gaba ɗaya, dama ba kowa, shi kadai ne. Huwal awwalu wal akhir, shine dama farko kuma shine ƙarshe, kafin shi babu kowa, ma'ana babu kowa wanda zaka ce gashi, ma'ana babu wani kafin Allah. A'a, Allah dama shine, babu wani wanda ya gabace shi, babu wani lokaci da aka yi aka ce da lokacin babu Allah, sannan kuma babu wani lokaci da za a yi a ce wannan lokacin shikenan kuma yanzu babu Allah, babu wannan. Can farko babu lokacin da aka ce babu Allah, a ƙarshe ma babu lokacin da za a ce babu Allah. Allah Maɗaukakin sarki shine farko kuma shine ƙarshe. To saboda haka za a jinkirta maka har lokacin da ainihin za a yi hura na farko a cikin ƙaho. Wannan huran, duk wanda in aka yi wannan huran a cikin ƙaho, duk wani mai rai na halittun Allah baki ɗaya za su faɗi su mutu, iyaka kenan, babu wanda zai rage yana raye sai dai mahaliccin da ya halicce mu baki ɗaya. Na'am.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Qala, sai Iblis ya ce, fa bima aghwaytani, saboda batar da ni da kai, da ka raba ni da wannan ni'imar da nake ciki ta zama cikin aljanna, La'aqudanna lahum siratakal mustaqim, ni kuma wato zan lulluɓe kenan duk wani hanyar ka wacce take miƙaƙiya. Zan zaune wannan hanyar taka wacce take miƙaƙiya, wanda idan bayi sun bi ta za su shiga cikin aljanna, za su kuɓuta duniya da lahira. Zan zaune, zan ga wanda zai iya samu da yayi. Abinda Iblis ya ce kenan. Ai qala Iblis, Iblis ya ce bi sababi idlalika iyai, saboda batarwar da kamun, hatta taraktu imtithala amrika bisujudi li Adam, hannabar wato yin amfani da umarninka wurin yi ma Adam sujada, la aqudanna li bani Adam ala siratikal mustaqim, zan zaune wato hanyar nan taka wacce take miƙaƙiya ga su bil adama, ta inda li asrifahum, dan in kawar da su, wa udillahum anhu, dan in batar da su su kasa gane hanyar, kama dalaltu ana ani sujudi li abihim Adam, kaman yanda na bace, girman kai ya rinjaye ni, na gaza ainihin wato yin sujjada ga babansu Adam, to su ma zan hana musu abin da zai kai su da samun ni'ima cikin aljanna. Abin da Iblis ya ce kenan, zan ƙawata musu, zan zo da abin da zai shagalantar da su, za su ga cewa wahala ne su saurari karatun Alkur'ani, wahala ne su bi karantawa Alkur'ani, wahala ne su bi sunna, wahala ne na su kaɗaita ka. Za su zamanto cewa wato masu yin shirka, masu yin bidiyoyi, masu yin manya-manyan zunubai, masu zaluntan kawunansu, zan raba su da wannan hanyar. Wannan ga faɗin da Iblis ya yi. Ga abin da Allah maɗaukacin sarki zai ƙara faɗi mana na abin da Iblis yake faɗi.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Sannan Iblis ya ce zan kullo musu ta kowace hanya, sun mala'ati yanahum, sannan zan zo musu min bayni aidihim, ta gabansu, in bata abin duk da zan bata, in ƙawata abubuwan da zan ƙawata don su bi shi su rabu da gaskiya, su rabu da addini. Wa min khalfihim, in sun waiwaya bayan su ma ni za su gani na zo musu. Wa an aymanihim, ta daman su ma haka, wa an shama'ilihim, da kuma tagunsu. Wala tajidu aktharahum shakirin, kuma ni'imar nan da ka musu wacce ba ta kirguwa, wacce ba ta lissaftuwa, ba za ka same su masu godiya ba. Mafiya yawansu ba za su zamanto masu yin godiya da ni'imomin nan da ka yi musu ba. Zan tsaya tsayin daka domin tabbatar da haka. Wannan ga faɗin Iblis, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ai thumma la'atinahum min jami'il jihad, sai na zo muka dukkanin jihohi, bi tazhid fil akhirah, ta inda zan samu su kyaman lahira, wa targhib fi dunya, ta inda zan samu su kwadayin duniya da kwadayin jin daɗi. Kun gani kama abin da na faɗi kenan, tun sanda aka yi duniya abin kwaɗayi ce, an ƙawata ta. Amma kai a yanzu halin da kake ciki kenan, idan ka san baya ta inda aka fito sai ka ce kai ashe da wahala aka sha. To su wancan din ba wahala suka sha ba. Wa ilqa'i shubuhat, kuma zan sanya musu duk abin da yake shubuha, ma'ana zan sa musu shakka game da addini. Abin da kace zaka bayar na sakamako da abin da manzanka ya karantar na ayyuka na alheri na sunna, na abin da zai ƙara mutum ɗaukaka, na abubuwa na alheri, duk san sanya musu shakka a ciki. Duk zan sanya musu in ce kai wannan kamar tatsuniya ce, zan nisanta su daga sauraron haka, daga kuma amfana da haka. Wata sinin sha'awa, kuma abubuwa na sha'awa zan ƙawata musu shi, kamar yadda na faɗi kenan. Yanzu kai malam, yaya za a yi a wanye lafiya? Wannan mata, wancan ya zo, wannan ya zo, wancan ya zo, duka a wuri guda, ya za a yi a wanye lafiya? Kai da kanka in za ka zauna kai nazari, za ka ce kai ko mata ce baka cewa wasu za ka ma cewa daga irin ɗabi'arsu ba za ka je da kyama ba zaura zai ce saboda ai saƙon hannu wato kenan daga hannun wani ta fito, wacce ita wannan a addinance sai da ta bi ƙa'idoji, sai da ainihin wato ta yi idda, bayan ta gama idda mahaifa ya tsarkaka, babu wani da'a tare da ita. To amma wannan na ɗaya dai ga yin ta'amuli da ƙwayoyi, ga abubuwa iri-iri, musamman ma wa'inda ba musulmi ba. Shin wai masu zinar su ko kuna tunanin cewa idan sun gama al'ada su ba sa yin wanka? Idan an kwanta da su ba sa wanka? Kuna da sanin cewa ba sa yin amfani da auduga da turare domin kawar da ƙarnin jini?
Da dai sauran abubuwa ire-iren haka. Kuna sane da cewa ba sa yin amfani da irin tsaftan da musulunci ya tanada wanda manzon Allah ya zo mana da su? Duk ana sane da haka? To amma wannan ya daga cikin abin shi sa ana fama da kazanta. To amma menene dalili? Iblis ya ƙawata, sai mutum ya ga abin ai kawai iya jin daɗin duniya kenan. Ya je yana ta kashe kuɗin shi da yawa. In ma aka yi rashin sa'a suka sa mai wata ƙwaya, bacci ya kama shi, shikenan su ɗauki hoto, sun samu wurin tatsa sai sun tsiyata shi. Ko dai ka ba da miliyan 10 ko kuma wannan hoto ka gan shi yana yawo, shikenan mutunci ya zuba. Kai, Allah madaukin sarki ya kare mu. Wala tajidu ya rabbi aktharuhum shakirin lak. Ya Ubangiji, ba za ka taɓa samun waɗannan bayin naka mafiya yawansu, ba za ka same su masu godiya a gare ka ba. Lima umlihi alaihim min al-kufr, saboda abin da zan dinga musu shifta na kafirci, ma'ana saboda abin da zan dinga karanta musu na kafirci, ba za ka taɓa samun su ba. To za mu dakata a nan saboda lokaci. Wannan ce aya ta 17, mun tsaya a kanta. Sannan idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu wato ranar Juma'a mai zuwa, za mu tashi kan aya ta 18, za mu ji abin da Allah Maɗaukakin sarki zai ce ma Iblis na korar kare da ya yi mai saboda munin halin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu.